أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك، ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shine ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na cikin garin Dutse a jihar Jigawa, a wannan rana ta Juma'a wanda yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 15 ga watan 4 miladiya 2022. Idan ba mu manta ba, muna cikin jerin ayoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambatan bayinsa masu imani wanda kuma suka yi dogaro gare shi, wanda an faɗi sifofinsu ta fuskan yafiya ko kuma ɗaukar mataki. To har yanzu muna cikin jerin wayannan ayoyi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna shine mummuna kwatankwacinsa. Faman afa, duk wanda ya zamo ya yafe, wa aslaha, kuma ya kyautata, fa ajruhu ala Allah, to sakamakonsa yana wajen Allah subhanahu wata'ala. Innahu la yuhibbu zalimin, kuma shi Allah subhanahu wata'ala baya son azzalumai. Sai ce wa lamanin tasara, duk wanda yayi ramuwa ba'da zulmihi, bayan zaluntarsa, fa ulaika ma alaihim min sabil, to wayannan ba su da wani laifi. Innama sabilu, kadai dai laifi yana kasancewa alal ladina yuzlimuna nasa, akan wanda suke cutan mutane, suke zalunta su, wa yabghuna fil ardi bighairi alhaq, kuma suke yin zalunci a ban ƙasa ba tare da wani haƙƙi ba. Allah subhanahu wata'ala ce ulaika lahum azabun alim, masu wannan sifa suna da azaba mai raɗaɗi. ‘Yan uwa, jiya mun karanta waɗannan ayoyi wanda Allah subhanahu wata'ala yake bayanin halayyan mutane dangane da ramuwar gayya ko kuma ƙin yin ramuwar gayya ga abin da aka yi masu na ba daidai ba. Al'imamu Sa'idi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa Taysirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce Allah subhanahu wata'ala ya jera bayani na matakan akuba ko kuma ɗaukar fansa. Allah ya ambaci adalci, sannan ya ambaci falala, Sannan kuma sai ya ambaci zalunci, wanda ita wannan aya da aka karanta ta ƙunshi waɗannan fuskoki guda uku kamar yadda za mu gani. Ba irin wannan aya ko ba ita kaɗai ba ce Allah ya bayanin irin wannan. A cikin Suratul Baqara Allah yana cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sannan a cikin Suratul Nahl Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Duka wannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana nuna wa bayi idan aka yi maka abin da ba daidai ba, to shari'a bata danne ka ta ce ba za ka taɓa ɗaukar fansa ba, sai dai kuma ana kwaɗaitar da kai zuwa ga afuwa da yafiya, shine abin da yake mafifici. Yadda Allah ya al'adar ɗan adam bai so a yi masa abin da ba daidai ba kuma ya ga cewa bai rama ba. Duk inda ɗan adam yake so yake idan aka zalunce shi, in so samun ɗan adam ne ma a yi zaluncin da ya fi wanda aka yi masa, to amma dai kada a kasa abin da aka yi masa. Wani mai hikima na cewa ta'allam shifa'an nafsi kahara aduwiha, ka sani cewa warakar rai, rai ya ji sayau, to shine ya zama ya rinjaye magaucinsa, ya ɗauki mataki, ya yi ramuwar gayya ga abin da aka yi masa, ko dai ya iya ramawa shi da kansa, ko kuma a'a ya zama an rama masa. Shi dai yana so ya zama wanda ya ɗanɗana masa kuɗa shi ma a ɗanɗana masa. To Allah subhanahu wata'ala sai ba da wannan daman, yake cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna shine mummuna kwatankwacinsa. Al-Imam Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala da ya zo tafsirin wannan aya ya ce shi wannan sakamako ana nufin fil kamiyya wal kaifiyya wan nau'iyya, ko dai abin da ya shafi adadi ko kuma girman abu ko kuma nau'in abu. Idan muka ce kammiya shine tura suke ta quantity. Idan ya zamo cewa wani ya zo ya yi maka mari biyu, to in har ba za ka iya haƙura ba, to shi ma mari biyu za ka yi masa. Idan ɗaya ya yi, to shi ma a yi masa ɗaya. Ma'ana kada a yi kan itace yayin da aka yi kan kara, abinda Bahaushe yake cewa shi duk wanda ya masa kan kara zai yi na itace. To in ko za ka yi haka, ciko zai biyo gyartai wata rana. To wannan shine abin da ya shafi kammiya, adadin abu. To sai kaifiya, suka ce shi kuma kaifiya shine idan abu ya zamo mai sauƙi, to wanda zai yi ramuwa kada ya yi mai tsanani. Misali, da ya zo sai masa ɗan tap haka, ya ɗan mare shi kaɗan, to shi kada ya gaura masa mari har ya ga wuta, kada ya masa wannan, domin yanzu shi wannan na biyun ya wuce abin da aka yi masa. Da ya ma ɗan tap kaɗan, to kai ma in ba za ka ƙura ba, ɗan tap za ka yi masa kaɗan. To sannan sai abin da ya shafi kuma nau'iyya, nau'in yadda abin ya kasance. Da wani zai zo ya ɗauki ɗan kara ya dake ka da shi, to kada ka ce za ka ɗauko sanda, kada ka ce za ka ɗauko bulala, ko kuma idan bulala ce mai rauni, duk ta zama wata fata hakan nan mai rauni, to kai kada ka ce za ka ɗauko sabuwar bulala, ballantana ka ce ka ɗauko mai baki biyu, ba za a yi wannan ba. Saboda haka abin ya zamo daidai da daidai, yadda aka yi maka to kai ma haka za ka mayar, in har ba za ka iya yin haƙuri ba. A nan yake cewa to yanzu da za a zo a ƙaddara Wani sai ya zo ya yaga maka riga, sai ka ga ba za ka iya haƙuri ba, kai ma sai ka yaga masa riga. To amma sai ya zamo ƙimar rigunanku sun bambanta. Wala Allah kai rigarka in za a yi mata ƙima, wala Allah ba za ta wuce naira 1,000 ba. To shi kuma rigarsa za ta iya kaiwa 10,000 ko ma ta fi haka. To yanzu idan ya tsarga wuyan rigarka, ka tsarga wuyan rigarsa, a nan shikenan ka yi adalci tare da cewa tasa ta fi taka tsada? A nan ya ce ai riga ce a mamadin riga, yadda yake ji da tasa ta 10,000 can, haka nan kake ji da taka ta 1,000 nan. Saboda haka ba zai yiwu idan ya tsaga wuyan rigarka na 1,000, kai kuma ka tsaga wuyan rigarsa na 10,000, ya ce to yanzu kai yanzu ciko za ka yi masa ma, inda za a karɓi rigar taka ta 1,000 yanzu kai 9,000 za ka cika, ba zai yiwu ba. Domin yadda ya keta alfarmar rigarka, kai ma nan ka keta alfarmar tasa rigar. A nan malamai suka ƙara da cewa ko da yagar za a ce a auna tsawo da tsawo, misali ya zama shi wanda ya yaga rigar na farko dogon mutum ne, shi kuma wanda aka yaga rigarsa gajere ne. To sai ya zama da aka yaga rigarsa inda za a auna ɗani ɗaya ne, tsawon ɗani ɗaya aka yaga. To yanzu shi wannan da yake so ya rama da aka tsaga masa, in an duba tsawon ɗani ɗaya, shi ma zai yaga wancan tsawon ɗani ɗaya. Ibn Uthaymeen ya ce a'a, a nan ba za a yi la'akari da tsawon ba, nisba za a yi la'akari da shi. Misali yanzu wannan da aka tsaga rigarsa aka yaga ta ɗani ɗaya, to sai a gwada wannan ɗanin me zai ɗauka a cikin tsawon rigar gabaki ɗaya. Zai ɗauki sulusin rigar ne, ko zai ɗauki rubu'in rigar, ko rabi zai ɗauka? Idan da za a ce gajere ne sosai, ya zama abin da aka ɗaga na aka tsaga na ɗani ɗayan nan bai wuce sulusin riga ba, to kai malam dogo da ka tsaga tasa kai mai tsawo, kai ma a tsaga taka ta kai sulusin rigarka. Ko da a ce taka za ta kai ɗani 2, kai koma zai kai ɗani 3, domin yanzu abin da aka tauye na rigarsa da aka yaga sulusi ne, kai ma kuma yanzu sulusi aka tauye. Ina fata mun gane. Malamai suka ce to wannan shine adalci ta fuskar ramuwa. To abin da ya shafi raunuka fa, inda za a zo rauni, wannan akwai tattaunawan malamai, shin za a yi ramuwar rauni ko kuma kowane rauni ne za a yi ramuwa? Duk sun haɗu akan cewa za a iya ramuwa ta fuska biyu. Ta fuskan gaba, ya zama ya datse yatsa gaba ɗaya, to shi ma a datse yatsansa gaba ɗaya. Idan ya datse almula shine kwata, don muka duba wannan yatsa na ƙarshe ko ma duk yatsun suna da gaba uku, to sai ya zama an datse waccan gabar ta ƙarshe, to shi ma a datse gaba ta ƙarshen wannan yatsan ko kuma irin wannan yatsan da ya datse. Suka ce to amma idan ya fasa fata har ya kai ga ƙashi, to shi ma a fasa har sai an kai ga ƙashi. A nan malamai suka ce ko da kuwa a ce shi wannan da ya zaluncin kaurin fatarsa ya ninka na wancan, misali shi wannan jika-jika ne sosai, shi kuma wancan wato ba shi da jiki, sai ya zama inda za a auna kaurin fatarsa ya ninka ukun wancan, to duk da haka tun da shi har aka kai ƙashi, kai ma sai an kai ƙashi. Inda suke da saɓani, ya ji masa mujarradin rauni haka an fasa fata jini ya fita, to yanzu a yi ramuwa akan wannan koko ba a yi ba? Da yawa daga cikin malamai suka ce ba za a yi ba, domin wannan raunin idan aka ce za a yi ramuwar, ai ba a kiyaye zurfin ba, a iya yi yayi zurfi sama da shi wanda ya yi. Wasu suka ce a'a, kawai sai a auna zurfin. To ai a wajen aunawa kuma shi wanda ke da za a iya cutar da shi ya samu wani raɗaɗi. To ala kulli halin dai malamai sun yi bayani, wasu suka ce irin wannan kawai sai dai a yi masa tara ya biya. To irin wancan lokacin kun sani babu na'urori irin na yanzu, suka ce to da wani zai zo ya datse rabin zira'i, Zira'i shine wannan tsintsiyar hannu. To da wani zai datse rabin zira'in wani, shi ma za a datse rabin zira'insa? To a nan malamai a wancan lokaci suka ce a'a, sai dai a san hukuncin da za a yi, domin a iya zowa shi a datse abin da bai kai rabin zira'i ba ko kuma ya fi rabin zira'i. To amma yanzu da ake da na'urori da za a auna tsawo kuma a sa na'ura a yanke, kaga babu iskali irin wannan lokacin da muke ciki. To irin wancan lokacin suka ce to da zai datse rabin zira'insa, sai ya ce to shi yanzu baya so a fi abin da aka yi masa, shi yanzu a datse iya wuyan hannu kuma a biya shi diyan rabin zira'i. Ana malamai suka ce ya halatta, saboda haka sai a datse wuyan hannun wancan da ya zalunci, tunda ana jin tsoron kada a datse abin da ya fi na wancan ta fuskan ainihin shi zira'in hannu ko a kasa, to sai a ce to yanzu an yi kima kuma zai biya shi kaza. Ina fata mun gane wannan matsala ce mai faɗi, sai mu tsaya iya ita. To abin da ya shafi zagi fa, da wani zai zo ya zagi wani sai ya ga ba zai iya haƙura ba, to shi kuma wani irin zagi za a rama? Malamai suka ce zagin da babu ƙarya a ciki shi za a rama. Da wani zai zo ya ce mawa ne Allah ya tsine masa, to shi ma ya halatta ya tsinuwar. To amma da zai ce da shi mazinaci, kuma shi wanda aka ce mazinaci ba mazinaci ba ne, to kai ma ya halatta ka ce mashi ya zani? Malamai suka ce ba za ka yi wannan ba, saboda in ya yi ƙarya kai bai kamata ka yi ƙarya ba, in ya yi ƙazafi kai bai kamata ka yi ƙazafi ba. Yanzu da ya ce maka ya zani ko ya sare, kai ba mazinaci ba, kai ba ɓarawo ba, to yanzu ƙazafi ya yi maka. Idan baka yafe ba, alƙali zai sa a masa bulala 80, domin shi ne haddin ƙazafi. Ya yi maka ƙalan sharrin abin da baka ji ba baka gani ba, to anan shi ne abin da za a yi masa. Ina fata mun gane. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummuna, sayyi'atun mithluha, shine mummuna kwatankwacinsa. Kun ga wannan shine me? Shine adalci. Kamar yadda na ce, al-Imam Sa'idi ya ce wannan aya ta ƙunshi adalci da falala da kuma zalunci. To ya zama mutum an yi masa sakamako yadda ya yi, wannan shine adalci. Har ma a nan fuqaha suka yi wata tattaunawa cewa to yanzu in mutum ya kashe wani da wani abu mai zafi mai raɗaɗi, shi ma idan an tashi kashe shi da irin wannan abu za a kashe shi, ko kuwa ya masa kashewa ta kowane hali? Jumhurin malamai suka ce a kashe shi da irin kisan da ya yi, saboda akwai lokacin da aka samu wata yarinya an kwankwatsa kanta bata ƙarasa mutuwa ba, sai ake tambayar ta wa ya kashe ki, tunda ba za ta iya magana ba, sai ake ambata sunaye, wane ne, wane ne, wane ne, irin wanda ake zargi. Sai aka zo kan wani Bayahudi, sai ta nuna da kai cewa shi ne. Shi Bayahudin yayi wannan, akwai wani abun wuyanta mai tsada ko dai na zinari wanda ainihin ko na azurfa, domin ya zama ya sace wannan abun kuma ya kashe ta, ba a san wanda ya ba, sai mata wannan aika aika. Sai manzo alaihi salatu wasalam ya sa aka kamo shi, duk da akwai takobi akwai wuka, manzo Allah sai ce a je a ɗora kansa akan dutse, a ɗauko dutse a kwankwasa kansa yadda ya mata. To sai malamai suka ce to idan mutum ya kashe mutum da wata kaifiya ta rashin tausayi, shi ma a yi masa irin wannan. To matsalar da za a ce ya zo ya kwankwasa kansa ko kuma ya fille hannunsa, sai aka je za a fille hannunsa, sai ya roƙi alfarma cewa to da Allah a yi masa at-takdir. Takdir shine a kashe raɗaɗin wurin, a kashe raɗaɗin jikinsa, sannan ko dai a fille kansa ko a yanke hannun. Yanzu a kashe raɗaɗin jikin nasa kafin a yi masa, malamai suka ce ba za a kashe ba. Yadda ya ji raɗaɗi kuma ya rasa gaba, in gaba ce, to kai ma da kai masa zaluncin ka ji raɗaɗi ka rasa gaba. Suka ce saɓanin ɓarawo, ɓarawo idan ya yi sata aka zo za a kashe shi, afuwan za a ainihin yanke hannunsa, ko kuma mutum ya yi zina za a jefe shi, to a nan ya halatta a kashe raɗaɗin jikinsa, saboda shi ɓarawo abin da ake so a yanke hannun ba wai raɗaɗin ake shine makasudi ba, a yanke hannun ya zama wata lamba da an gan shi an san mutumin ne.
Yadda kuma kowa zai shiga taitayinsa. Ina fata an gane. To malamai suka ce shi ya halatta a kashe raɗaɗin wajen. Hakanan idan yi abin da za a kashe shi, kamar yadda na ambata cewa misali ya yi zina, ya taɓa aure, kashe shi za a yi. To a nan malamai suka ce shi a iya kashe raɗaɗin jikinsa, domin makasudin ya zama an rasa masa da rayuwa sakamakon wannan mummunan aikin da yi. To Allah subhanahu wata'ala sai ce to sakamakon mummuna shine mummuna dan uwansa, sai dai abin da zai iya zamowa cewa ba za a iya yin sa ba ya haramta. Me ake nufi da wannan gabar? Suka kawo misali da wani zai zo ya sami ƙaramin yaro, ya zo ya yi luwaɗi da shi, ya lalata shi, yaron ya mutu, ko ya samu wata yarinya ƙarama ya yi mata fyaɗe har ta mutu. To shi ma yanzu za a zo a ce a samu wani katako ko wata sanda a dunga ragaɗa masa a duburarsa har sai ya mutu, ko kuwa? Wasu malamai suna ganin za a yi masa haka, wasu suka ce a'a, ai raɗaɗin sanda ko wani itace a ce a ragaɗa masa a dunga ragaɗawa har ya mutu, wannan raɗaɗin ya fi na shi abin da ya yi. Sanda ba daidai take da al'aurar ɗan adam ba. Suka ce kawai shi dai a iya kashe shi kawai tunda ya kashe wani, amma ba za a yi masa wannan kaifiyar ba. Ina fata an gane. To Allah subhanahu wata'ala dai yake cewa sakamakon mummuna shine mummuna irinsa. Kun ga wannan shine adalci. Sai Allah ya ce faman afa wa aslaha, wanda ya zamo ya yi afuwa kuma ya zamo ya kyautata. Kun ga wannan shine makami na falala, wanda ya zamo ya yafe sannan kuma ya gyara, to wannan fa'ajruhu ala Allah, ladarsa tana wajen Allah subhanahu wata'ala. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala da ya zo fassara ayar jiya da muka karanta da kuma wannan, sai ya nuna cewa to shi afuwa akan laifi, banda abin da ya shafi mutum ya ci zarafi na hukuma. Idan wani shugaba ne na musulunci, shugaban al'umma, wani ya zo yi masa rashin mutunci, to a nan ba a son yafiya. Saboda me? Saboda su shugabanni Allah ya ba su wata daraja. Shugabanni su ne kaman inuwa a wajen al'ummarsu. Ana cewa abin nan ar-ra'isu dhillullah ko as-sultanu dhillullah. Shi shugaban al'umma, ko ka ce sarki, ko ka ce gwamna, ko ka ce shugaban ƙasa, ko abin da ya kama da haka, wannan inuwa ce ta al'umma. Duk yadda kake ganin kashin shugaba, to da wani zai zalunce ka dole dai gunsa za ka je. Duk yadda za ka ga cewa shugaba ya kasa, ya ci baya, to da za ta ƙure maka a danne haƙƙinka, shi za ka je ka nemi ya kwato maka wannan haƙƙin naka. To ku tun da haka ne musulunci bai yadda a wulaƙanta shugaba ba. Ibn Qayyim sai ya kawo misalai guda biyu da suka faru. Yace lokacin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya taho yana ran gadi domin shine amirul mu'minin. Sai wani mutum ya hango shi, sai yake kururuwa yake cewa sarkin muminai, ka kawo min agaji. Sayyidina Ali ya ce me yake faruwa? Sai ya ce wannan ne ya danne haƙina. Sai ya ce to lalle ka biya shi hakinsa. Wala Allah ya ba shi hakin a lokacin, ko kuma a dole ya yadda in an je zai bashi, amma dai ya masa umarni ya bashi hakinsa. Sayyidina Ali yana wucewa, shi wannan azalimin sai ya kauda ma abokin husuman mari. Da ya kauda masa mari sai ya sake kururuwa. Sayyidina Ali ya dawo ya ce me ya faru? Sai ya ce mari na yi. Sai ya ce rama marinka. Sai ya ce a'a, to ni dai tunda haka ne na yafe masa. Sayyidina Ali sai ya ce ai masa bulala 9. Ya ce ya fi yadda ya yi ta yiwu, amma yanzu kuma kai hukuma ka ciwo fuska. To tun da kai hukuma ba daidai ba, sai an nuna ba baka isa ba. To shi yasa sai abin da yasa kuma Sayyidina Ali ya ce ya masa bulala 9, saboda manzo alaihi salam yana cewa ba a yin bulala sama da 10 sai haddi daga cikin haddodin Allah. To su sahabbai ba sa tsallaka nassi, duk abin da manzo Allah ya faɗa nassi ne, abin da Allah ya faɗa nassi ne. To sai ce ai masa bulala 9. Kaga a nan shi mai laifin ko wanda aka yi ma laifin ya yafe. To wannan marin da ya yanzu ba zarafin wancan ya ce ba, zarafin hukuma ya ce.
Tunda hukuma ce ta yi hukunci cewa lallai ya ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Sannan Sayyidina Abubakar wata ran yana zaune a majalisinsa, Mughira bin Shu'ba yana zaune, sai wani mutum ya shigo irin 'yan rawar kai, sai yake ce, Abubakar, a bani doki in garma in hau in tafi yaƙi, saboda ka san ni ƙwararre ne, na fi ka iya doki, na fi ka darunta, kuma na ma fi ɗanka Mugira. Mugira sai ya janye hannun rigarsa, sai ya faska masa mari a hanci, sai jini. Sai dangin wancan suka zo gun sai na Abubakar suka ce tunda Mugira ya mare shi har jini ya fita bai masa laifi ba, sai na Abubakar sai ya bi kadi. Sai na Abubakar ya ce ba abin da za a yi, domin kun ci mutuncin shugabanci. Yaushe za ka zo a matsayin kan talaka ka ce ma shugaba na fi ka iya doki, na fi ka kaza? Cin mutuncin shugabanci ne. To idan aka ce an lalata shugabanni, an zubar da kimar su, mutane sun zama dabbobi kenan. Saboda haka kenan wannan gabar tana da muhimmanci, duk da ba ita muke magana akai ba. Da yawan mu zaka ga al'adun wani ɓangare ya shige mu, yadda zaka ga wani ɓangare suna wulaƙanta shugabanni, suna zagin su, suna yi musu abubuwa, sai kaga wai musulmi shi ma wannan aqidar ta shige shi. Wannan haramun ne. Duk lokacin da aka ce kun rushe shugabanni, kun rushe malamai, to kun rushe kanku gabaki ɗaya. Baka da kima in baka da shugaba, baka da kima idan baka da malami. Waɗannan su ne jigon zamantakewa, kuma su ne jigon al'umma. Duk lokacin da aka rushe darajar su, to an rushe wannan al'umma gabaki ɗaya. Shi ya sanya malamai suka ce wannan da aka ce faman afa wa aslaha, in ya zamo wani shugaba ne aka taba kimarsa, to a nan ba za a ƙyale ba, sai an nuna maka shugabanci cin gashin kansa yake kuma zaune yake da gindinsa, kuma lalle kai talaka ne, wancan shugaba ne. Ina fata an gane. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa faman afa, wanda yayi yafiya, wa aslaha, kuma sai yayi gyara. Malamai sai suka ce to nan da aka ce wa aslaha, an nuna cewa ita afuwar da yafiyar sai idan akwai kyautatuwa da gyaruwa tattare da ita. Idan wanda ya yi maka zalunci ka fahimci yafiyarka da afuwarka zai ƙara masa ɗagawa, kamar yadda muka faɗa a jiya, to a nan yafiyarka wasu malamai suka ce ma bata halatta ba. Domin me? Ka ƙara wa barna dawaki kenan, yanzu ka ƙara masa tsiwa da kuma ainihin ɗagawa. A nan sai malamai suka ce in ma mun kalli wannan ayoyi na ƙur'ani gaba ɗaya, wasu ayoyi suna cewa a yi ramuwar gayya idan an yi zalunci, wasu suna cewa a yi afuwa. Suka ce abin da ya sa mutane kala biyu ne. Wanda ya zamo in ya yi kuskure ko ya yi zalunci ya nuna nadama, ya nuna ya ji babu daɗi, ya karyo, to ayoyin afuwa da shi suke magana. Duk aya ta ce a yi afuwa, a yi yafiya, to wanda ya da na sani da shi ake. Ayoyin kuma da suke ta a ɗauki mataki, suka ce to ana nufin mai tsiwa mara kunya, to wannan a nuna masa ba tsoronsa ake ji ba, ba shayinsa ake ji ba, ba ƙarfin mutane ba. Ina fata an gane. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa faman afa, wanda ya zamo ya yi afuwa, wa aslaha, kuma ya yi gyara, ma'ana wannan afuwar ya zamo ta ƙunshi gyara, to wannan fa ajruhu ala Allah, ladarsa tana wajen Allah subhanahu wata'ala. Wato ku duba, Allah inda ya ga dama da sai ce falahu kaza wa kaza min al'ajr. Da Allah ya ga dama sai ce to wanda yayi afuwa yayi yafiya yana da lada kaza, yana da lada kaza. To amma kawai sai aka ce fa ajruhu ala Allah, ladansa tana wajen Allah. To in ku Allah ne zai bashi ladar, za a kamfato masa abin da shi ma bai tsammani ba, domin gwargwadon wadata da karimci gwargwadon abin da za ka samu. Idan aka ce shugaba mai wadata ne da yawa, sannan kuma ya zamo karimi, to me kake zato zai yi ba da in ya tashi yin kyauta? Abin ya wuce yadda ake zato ko? Kamar yadda taɓa faɗa mana a wani asar na Isra'iliyat, Annabi Musa alaihi salam zai tafi gani da Allah. Wani mutum ya ce masa, in ka je gun Allah ka roƙa mun cewa Allah subhanahu wata'ala ya bani arziki. Annabi Musa alaihi salam bayan ya yi gani da Allah ya ce, Allah kafi ni sani, Akwai bawanka da na haɗu da shi akan hanya, ya ce in na zo na roƙa masa arziki wajenka. Allah ya ce, Musa, da yawa za a bashi ko kaɗan? Ce Allah, tun da an zo wajenka, ai sai dai maganar da yawa. Ce to je ka ce an bashi da yawa. Annabi Musa ya taho yana murna, ya masa bishara. Yana zuwa sai samu zakoki sun canye shi. Ya koma a tsorace, ya ce, Allah, ka ce ka bashi arziki da yawa, kuma na je na samu zakoki sun cinye shi. Ya ce, to Musa, muna da arziki mai yawa ne a duniya? Ai babu arziki da yawa a duniya. Tun da ka ce mai yawa shine aljanna. Saboda haka ashe kenan ita kyauta gwargwadon samun mai samu da kuma karimcinsa. Duk yawan dukiya, in mutum matsolo ne sai ya ɗan tsakure, kaje kai ma za ka iya wannan kyautar. To sannan kuma duk karimcinsa, idan abin da zai bayar babu yawa, ba shi da mallaka da yawa, ba yadda ya iya, sai dai haƙuri dan ba da abin da zai bayar, don ba zai cire hannunsa ya bayar ko ya cire kafa sai ya bayar ba. To dan Allah ya kwadaitar da mu sai ya ce faman afa, duk wanda ya yi afuwa, wa aslah, ya gyara, fa ajruhu ala Allah, to wannan sakamakonsa yana wajen Allah. Ma'ana Allah shi kadai zai iya biyansa. Kuma abin da ayat take nuna maka, ya kai bawan Allah, ƙarƙarin abin da za ka yi in wani ya cuce ka, in duka ne ka ce ka rama duka, in zagi ne ka ce ka rama zagi, daga nan kuma me ka karu da shi? Ba a baka ko kwabo ba. Wani ya mare ka, kamare shi, sai ka samu me? Dama ka taho a jihunka ba komai, da aka mare ka karama sai ka je a jihu ya cika kuɗinka, haka za ka tafi yadda ka zo. To amma sai ya zamo ka kalli ladar Allah, sai kai haƙuri saboda Allah, to ka sha kuruminka, ladarka tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ce fa ajruhu ala Allah, sakamakonsa yana wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa afuwa da yafiya ba ta ƙara wa bawa komai sai daraja da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk lokacin da aka yi maka abu, ba kasa ramawa kai ba, ba fin ƙarfinka aka yi ba, Allah ka kalla, sai ya zamo ka yafe saboda shi, to wannan zai ƙara maka girma da daraja. Shi wannan mutumin da ya maka wannan rashin mutuncin, ka haƙura, ya tabbatar ba ƙarfinsa, wato ba ƙarfinka ya fi ba, ba kasawa kai ba, shi da kansa in ya koma zai yi tunani, domin ka ba shi darasi cewa lallai halayya ba ta zamo iri ɗaya ba. Inda irin halinsa ke gare ka, to lallai babu shakka da abubuwa sun canza, yadda ya yi haka za a yi. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman afa wa aslaha, duk wanda ya afuwa kuma ya kyautata, fajiru ala Allah. Wasu malamai suka ce a nan ma abin da ake nufi da faman afa wa aslaha, shi ɗin dai wanda ya yi maka laifin, bayan ka yafe masa, to shi kenan kuma sai kai masa wani tagomashi. Kamar yadda ta faɗa muku, Hassan Basari, labari ya zo masa wani ya je wani majalisi yana ta zagin Hassan Basari, yana cin zarafinsa. Hassan Basari da ya samu labari sai ya samu wani abubuwa na alfarma sai ya kai wa mutumin. Mutumin ya yi mamaki, shi ne bai san ya masa wani aiki ba. Ya ce, Imam, wannan karimci da kai man fa? Sai ya ce, ai tukuici ne, saboda na ji labarin ka bani kyautar ayyukanka kyawawa, to shi yasa ni kuma na kawo maka tukuici. Dan Allah, ko azin da ya kai wannan, kaga ya nuna masa cewa gibarsa da yayi ya zubar da mutuncinsa, yanzu shi yana bacci yana minshari, an ɗauko himi himin lada da ke an kawo masa kyauta. To shi ne ma yasa aka yi tukuici. Aƙalla wannan an taka masa burki, zai shiga taitayinsa nan gaba. Kuma wala Allah ko da zai yi ma wani, ƙila ba zai masa albasari ba, domin shi karimci yakan sa hatta la'imin mutum ya canza tunani. Kun san so da dama musulunci ya yadda mutumin da ba shi da kirki a yi masa kirki, domin a ba shi darasi ya ji cewa ashe kirki daɗi gare shi. Kun sha jin kissar da manzo alaihi salam yake faɗa cewa wani mutum ya yi niyyar zai yi sadaka, sadakan nan ya nufin zai yi ta sirri kan wani ya sani. Ya bi dare sai ya je ya ga wani mutum a sirri, sai ya ba shi maƙudan kuɗi, sai ya zama kash, ashe mutumin nan ɓarawo ne.
Da gari yawa ya je yana faɗa, yana cewa kai, ai an ba shi wata wato wani wasu maƙudan kuɗi, an ba shi wata sadaka. Sai mutane suka yi ta abin nan maganganu, a wai yanzu kun barayi ake ba sadaka, wai yanzu barayi ake ba kuɗi. Sai magana ta je kunnen wancan mai kuɗin, ya ji ba daɗi, sai ce alhamdulillahi ala sarik, na gode ma Allah da ya kaddara aka ba ɓarawon, ba matsala. Gobe ma ya sake wata niyyar, ya sake bin dare, sai ya je ya ba wani mutum, zatansa cewa shi ma wannan mutum mabukaci ne, ashe irin masu kuɗin nan ne wanda za ka gansu Allah ya ba su kuɗi amma ko a jika ba za ka gani ba. Shi ma ya je ya faɗa, aka ta wai kuma yanzu masu kuɗi ake ba kuɗi, kai duniya ta canza. Magana ta je kunnen wannan mutum, ya ce alhamdulillah ala gani, ya ce zan sake. Gobe ma ya lailayi kuɗi, to sai ya ba wata mata, ashe mazinaciya ce, karuwa. Ita ma ta zo ta faɗa, ake ta mamaki, yanzu kuma wai karuwai ake ba sadaka. Magana ta je kunnensa, manzo alaihi salatu wassalam ya ce sai Allah ya faɗa wala Allah ta hanyar mala'ikan lokacinsa cewa wanda ka ba a matsayinsa na ɓarawo, Allah ya karɓi wannan sadaka da kai. Ta yiwu shi wannan ɓarawon talauci ne ya sa shi satar kuɗin, tunda masu nauyi ne ya samu jari, ƙila ya daina daga ran nan. Shi kuma wancan mai kuɗin, ma'ana irin matsolan nan ne, to wannan zai sa ya gano cewa kai ashe alheri daɗi gare shi, yanzu ga shi ma mai kuɗi an bashi ya ji daɗi, ina ga talaka. Kaga wannan zai iya gyara masa tunani. Ita kuma waccan karuwan, ita ma ta yiwu cewa yau ce talauci ne, ba mai ɗaukar nauyinta, ya zamo ainihin ta fara karuwanci, to kila wannan kuɗin ya sa ta samu sana'a, ya zama ta daina. Ma'ana dai abin da nake faɗa, wani za a yi masa kirki da ba shi da kirki, wannan kirkin da aka yi masa ya sa ya zama mutumin kirki. Wani mutum ne ba mai yafiya ba, duk abin da ka yi masa shi sai ya rama. Wala Allah wata idan aka yafe masa, shi ma zai ga ashe yafiya tana da alfanu, shi ma nan gaba ya ci gaba da yi. To shine wasu malamai suka ce wa aslaha, ya zama ma ka ƙara masa da wani abu na kyautayi wanda ainihin lallai zai ji cewa an nuna masa an fi shi. Kun ga wannan shine me? Shine matsayi na falala. Mun wuce matsayin adalci, shine wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, shine adalci. Faman afa wa aslaha, shi kuma wannan kun ga matsayi ne na me? Na falala. Bayan mutum ya yafe kuma sai zama yayi wani gyara. Allah subhanahu wataala yake cewa fa ajruhu ala Allah, to wannan ladan suna wajen Allah. Sai ya ce innahu la yuhibbu zalimin, shi kuma Allah subhanahu wataala baya son azzalimi. Wannan shine mataki na uku, shine mutum ya wuce abin da aka yi masa. Irin yarenmu da na faɗa na Hausawa, duk wanda ya mun kankara zan yi masa na itace, to a nan kai ne za a biyo bashi. Ita alkiyama duk wanda zai je ta, zai je ta da hali ɗayan huɗu. Ko dai ka yi zalunci an zalunce ka, ɗaya kenan. Ko baka zalunci kowa ba, ba a zalunce ka ba. Ko kuma an zalunce ka, kai baka zalunci kowa ba. Ko kuma ka yi zalunci, kai ba a zalunce ka ba. Duk wanda zai je alkiyama ba zai fita daga wannan ɗayan ukun ba. To in so samu ne ka je alkiyama baka zalunci kowa ba, kowa bai zalunce ka ba. In wannan bai yiwu ba, to ka je kai dai baka zalunci kowa ba. In yi so ya zamo kai kake bin bashi. Gara a ce kai ake bi bashi, a wato gara kai kake bin bashi da a ce kai ake bi bashi. To shi yasa Allah sai kita innahu la yuhibbu zalimin, shi Allah subhanahu wataala baya san azzalumai. Malaman tafsiri suka ce a nan azzalimi shine wanda ya wuce ka'idar abin da aka yi masa. An yi maka mari ɗaya, kai mari biyu. An yi maka bulala ɗaya, kai kai biyu. An yi maka zagi ɗaya, kai zagi biyu. Wala Allah ma ka haɗa hadda mahaifinsa. Dan wani yana ga shi sai yayi abin da yafi sosawa, an zage shi shi kadai, to sai ya zagi wancan ya rama, kuma ya zagi mahaifansa. To mahaifansa laifin me suka yi maka? Kaga yanzu ka taɓa wanda ma ba su da laifi kwata-kwata.
To saboda haka wannan gabar ita ce hali na zalunci. Yan uwa, mu kalli wannan abubuwa da kyau. Da yawa za ka ga wani ya wuce ƙa'ida akan abin da aka yi masa, kuma yana jin cewa haka ya kamata, wala Allah ko don ƙarfin kuɗinsa, ko don ƙarfin mulkinsa, ko don ƙarfin jikinsa. An yi masa ɗan abu wanda ba daidai ba, kuma ya wuce ƙa'ida. Shi yasa wasu malamai suka ce ma a nan da Allah ya ce wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, suka ce sai ma abin ya tabbata sayyi'a ma tukuna, ba zato ba ne ba. Dan akwai wanda kawai yana zaton an yi masa kaza, zato ne, sai ya ɗauki matakin gaggawa. Wala Allah ƙanzan kurege aka kawo masa, aka ce wane ya masa kaza, ko su wane da wane sun yi masa kaza, bai bincika ba, bai tabbatar da laifin ba, kuma shi sai ya ɗauki abin da mataki, ko dan ƙarfin jikinsa, ko dan ƙarfin matsayinsa, ko dan ƙarfin kuɗinsa. To musulunci bai yarda da wannan ba. Abin da ya rige mu faɗa a nan, wanda na manta ban faɗa ba a wajen waje za sayyatin sayyatun mithluha, malamai suka sun fitar da wani hukunci, shine mas'alatu zafar. Mas'ala ta ya zama ka samu wata dama ga abin da aka zalunce ka. Me ake nufi da wannan? Mutum ne sai ya danne wani hakinka. Ana wannan yana faruwa ko dai ka ce tsakanin mai gida da yaransa, ko shugaban wani wuri da wanda yake shugabanta, kila wani kamfani ne, kai ma'aikacin kamfanin ne, ba wani laifi, haka kawai sai aka zabtare maka albashi na 10,000. Ko kuma wani mai gidanka ne, kana aiki ƙarƙashinsa, ba kamfani ba ne amma dai mai gidanka ne, saboda haka sai ya zo ya zalunce ka 5,000, kuma kai ba inda za ka yi ƙararsa. To kai ma Allah sai ya sa ka samo gararar wata 10,000 tasa, in 10,000 ne, kuma wannan in ka ɗauke ta ba zai sani ba. To yanzu ya halatta ka ɗauke kuɗinka an biya ka bashi, ko baya halatta? Wasu kai tsaye suka ce ya halatta, in dai har ba zai gane ba. Suka ce to kawai ka ɗauka, yanzu ka ɗauki bashin da kake bi. Wasu suka yi tafsiri suka ce a'a, a duba, shin wannan mutum idan akwai inda za ka iya kai shi ƙara kuɗinka ya fita, to kada ka ɗauka. Saboda hadithi ya ce la takun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. In akwai inda za ka yi shi ƙara, to ka je ka kai shi ƙara. To in ma babu inda za ka kai shi ƙara, ka sake duba na biyu, kada ƙilu ta jawo bau. Kai kana murna wannan 10,000 kila bai san da ita ba, sai ka ɗauke, kun babu wanda ya shiga wannan wurin sai kai. Bincike ya bincike, kai ikirari, kuma dama can an sace masa 50,000 wata rana, wata rana 30,000, wata rana 100,000. Ce to Allah ya tone asirin ka, ashe duk satar da ake mun kai ne. To yanzu Allah ya fallasa ka. Kaga duk rantsan da za ka yi ba za ka iya kare kanka ba. Suka ce to idan akwai irin wannan tsoron, gara ka yi haƙuri kawai ka nemi haƙinka a wajen Allah subhanahu wataala. Ina fata mun gane. To Allah subhanahu wataala sai ya ce walamanin tasara ba'da zulmihi, walamanin tasara, kuma tabbas wanda yayi ramuwa ba'da zulmihi, bayan zaluncinsa. Zulm masdari ne, an yi idafarsa zuwa ga zamiri. To wannan an yi idafar masdari zuwa ga fa'ili ko maf'ulun bihi. Wala manin tasara ba'da zulmihi, ko dai mu ce zulmihi zaluncinsa da yayi, ko kuma zulmihi zaluncinsa da aka yi masa. Wanne ne na biyun, ba na farko ba? Don in muka ce idafa ce ta masdari zuwa ga fa'ili, to kenan muna cewa wala manin tasara, wanda yayi ramuwa ba'd zulmihi, bayan zaluncin da ya kuma ya ƙara wani. To kaga ba shi ake nufi ba. Wannan abin da ake nufi shine na biyun, an yi idafan masdari zuwa ga mafa'ulun bihi. Wala manin tasara, kuma tabbas wanda yayi ramuwa ba'da zulmihi, ma'ana ba'da ma zulima, bayan an zalunce shi, fa'ula'ika ma alaihim min sabil. Allah ya ce wannan ba su da laifi. Al'imam Ibn Ashur A cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir ya ce to wannan da aka ce walamanin tasara ta yiwu atafi ne akan inda Allah subhanahu wata'ala wato yake bayani ayaje da muka karanta, yake cewa wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. To ko dai idan muka ce walamanin tasara atafi ne akan wancan yantasirun, to ya zamo taukidi, ya zamo taukidi ne, ana ƙara ƙarfafa muku cewa idan aka yi muku cuta kuka rama daidai da ita baku da wani laifi. Wannan sai zamo kenan atafi akan wancan. Wasu malamai suka ce, ya ce ko kuma wajahi na biyu nan idan aka ce walamanin tasara zai iya zamowa atafi akan faman afa. Allah ya kwadaitar akan afuwa, to amma kada wani ya ji Allah ya kwadaitar kuma ya ji cewa yanzu kawai kamar an tilasta shi, ko da yana so ma ya rama, tunda an ce ayi afuwa shi yanzu kawai dai yayi, amma ba haka ransa yake so ba. To sai ya zama wannan adafi ne, duk da an kwadaitar da kai yafiya da afuwa, to har yanzu dai ba danne ka akai ba, ƙofa ta ramuwa daidai da daidai tana nan a buɗe. To shine sai ya zama atafi a kansa in wannan ne. To akan haka sai ya zama uzuri. Idan mun ce atafi ne akan faman afa, to sai ya zamo atafi ne na uzuri. In mun ce akan wancan wala abin nan wala manin abin nan shi kuma yantasirun, sai ya zamo taukidi. Ina fata an gane abin da ke nufi. To saboda haka kenan dai Allah yana maimaitawa cewa wala manin tasara, duk mutumin da ya zamo ya ɗauki mataki kuma ya zamo ya rama abin da aka yi masa min ba'di zulmihi. Nan ma malamai suka ce Allah ya sake maimaitawa ya ce min ba'di zulmihi, sai zaluncin fa ya tabbata. Kada ya zamo wahami ne, kada ya zamo zargi ne, dan akwai masu gina hukunci akan zargi su cutar da wasu, kuma cutar wadda ba za a iya maido da hannu agogo baya ba. Ya zama an cutar da shi, wani ma a rasan masa gaba, wani ma kila a rasan masa da rayuwa. To kuma daga baya sai ya bayyana bayi da laifi, yanzu gabar da kasa aka rasan masa, yanzu kuma ya zaka iya mayar masa da ita? Ba zai yiwu ba. Ya zamo akan zargi da tsammani ka ɗauki mataki an halakar da wani gaba ɗaya ya bar duniya, kuma sai ya bayyana cewa ba shi da ruwa, bai laifi ba. Yanzu za ka iya dawo masa da rayuwarsa? Ba za ka iya dawo masa da rayuwarsa ba. To shi yasa a nan sai aka sake maimaitawa wala manin tasara ba'da zulmihi, duk wanda ya ɗauki mataki na ramuwa bayan zaluncinsa. Al-Imam Sa'idi rahimahullahu ta'ala da ya zo fassara wannan gabar ya ce Allah yana nuna mana rayuwar 'yan adam sai an samu zaluntar juna. Yadda Allah ya fuskokin nan namu daban-daban, to wani yana son zaman lafiya, wani baya son zaman lafiya, wani yana son lumana, wani baya son lumana, wani duk yadda aka yi shi ɗanta da zaune tsaye ne. Wato yadda kaga fuskokin nan daban-daban haka tunani yake. Wata rana muna Mina, mun je aikin haji. Kun san Mina za ka ga ana layi na banɗaki. Wani mutum yana zuwa, abin tausayi ma har da bandeji ya kafarsa, yana zuwa sai ce kai ku bubbuga masa na cikin nan, bai fasan abin da ake ciki ba. Yanzu ya shiga ko ya daɗe, sai ce ku bubbuga masa. Sai aka ce ai yanzu ya shiga, sai ce a tashi hankalinsa. Dan Allah ka duba wannan ta'addanci. Mutum fa ya shiga tsuguno tilas take sawa. Waye zai zo ya shiga ban ɗaki don ya shakata? Duk wanda ya shiga ban ɗaki dole ce, kuma kai ba za ka so in ka shiga a tashi hankalinka ba, amma sai ke ce wai a bubbuga a tashi hankalinsa. Kaga wannan kawai ɗan ta'adda ne. Yanzu wannan idan ya samu lagon wani abu na cutar da wani, kana jin zai saurara? Mutum baka san waye a ciki ba, kila ma wani aminin ka ne, kila ma wani surukinka ne, kila wanne yana da falala a kanka. Kawai daga zuwa ka ce abu, to haka halayya take. Yanzu wani ya yi doguwar tsayuwa yana wannan layin bai damu ba, amma wani kun ga daga zuwa ga abin da yake gani ya kamata a yi. To shi yasa Allah ya samar da hukunci, ya san halayyar mutane daban-daban ne. Wani abawa za ta iya jansa, wani ko ba abin da zai jace sai asirka.
Wani lumana za ta bi da shi, wani kuma zuma ne sai da wuta. To shi yasa Allah ya samar da hukunci. Shi ya sanya lokacin da yake cewa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani mamayi a ban ƙasa, zan sanya wanda yake mai hukunci a ban ƙasa. Mala'iku suke cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Malaman tafsiri annan suka yi bayanai, wasu suka ce mala'iku suna jin wannan sai suka fahimci lalle tunda an ce za a sa halifa a ban ƙasa, to sai an samu zalunce zalunce, sai an samu tashin tashina. Shi yasa kamar yadda muka sha faɗa, Allah yayi wuta yayi aljanna, saboda ya san zai yi mutanen kirki masu da'a da Allah ya ce a yi kai tsaye za su yi komai. Wasu kuma idan aka ce sai ce wa ya faɗa, in an cewa ne ce to ba za a yi ba, ya kaɗai abu kenan. To shi yasa Allah ya samar da hukunci, kuma Allah ya samar da horo tun a duniya mai tsanani, domin a cikin horon musulunci akwai ma a rasar da ran mutum ga baki ɗaya. Yanzu ku duba hikimar musulunci da Allah yake cewa annan nafsa bin nafsi wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, kuma ya ce wa lakum fil qisasi hayatun. Saboda Allah shi ya san yan adam, idan aka ce za a dunga yafiya in wani ya kashe wani a ce to shikenan a ƙyale shi, to ba lokacin da za a daina kashe-kashe. Amma kun ga Turawa da suke ga musulunci bai iya ba, wai su yanzu idan wani ya kashe wani aka kashe shi an rasa rai biyu. Ba su san Allah da ya rayukan shi ya fi su tausayin rayukan ba. Ai cewa annan nafsa bin nafsin shine kan dagarki. In mutum ya san in ya kashe kashe shi za a yi, to zai sabin ɗin ransa ya sabin ɗin ran wanda yake nufin ya kashe. Amma idan ya san in ya kashe ba abin da za a yi, sai ya ci gaba da karkashewa. To saboda haka shi ya sanya Allah subhanahu wataala ya samar da hukunci, saboda ya san akwai azzalumai, wani ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai ya yi zalunci. Yanzu wallahi wani da zai taho yana tafiya ga talauci bai da kokobo, ya tsinci kuɗi da ya kai naira 1,000 zuwa 10,000, wallahi wani ma sai ya yi ƙyanƙyamin ɗauka kuɗin, wani ma sai ya dinga shawara da ransa yana na ɗauka ko in yi tafiya ta, ba shi da kokobo fa. To wani kuma sabuwar reza zai sa ya tafi kasuwanni, ya zo yanko aljihu. Za ka haɗa wannan da wancan? Wani da ya tsinci kuɗin yana da talauci kuma wallahi da ya ji ana yekuwa ko cigiya zai bayar, kai wani ma zai je ya ajiye sai ya ji an yi cigiya, wani kuma haura katanga zai yi ya je ya sato, wani tare wani zai yi in yi wasa ma ya kashe shi ya ɗebe kuɗin. Ka gaya min in babu hukunci ya za a zauna lafiya? To Allah saboda ya san halayenmu shi yasa bai bar mu haka ba, ya tsara shugabanci da dokoki da kuma akuba, saboda sai ta haka wasu suke zama lafiya. Allah ya sa mu dace. To Allah sai ke cewa duk wanda ya ramuwa min ba'di zulmihi, bayan zaluncin sa da aka yi, fa ulaika ma alaihim min sabil, to wayannan babu wani zargi a kansu. A nan akwai doguwar magana duk da an nuna lokaci, amma dai na yi a taƙaice. Malamai suka ce a nan ɗaukar matakin akwai abin da za ka yi ɗaukar mataki da kanka, akwai wanda sai an je kotu. Idan abu zai kai ga rasar da gaba ko ma ƙila a rasar da rai, to a nan ba a yi da ka ɗauki mataki ba. Saboda idan ka ce za ka ɗauki mataki, yanzu wannan matakin da ka ɗauka, ka ɗauki doka a hannu, wani ma sai ya zo ya ɗauki doka a hannunsa a kanka. To sai malamai suka ce ɗan abin da za a iya ɗaukan matakin ba zai bayu zuwa ga mummunan abu ta fuskar zamantakewa ba, to shine ake baka dama ka iya ɗaukan mataki da kanka. Kamar yadda na ambata, ya yaga rigarka, ka yaga rigarsa, kai shi ma ka yaga rigar tasa, ba kowa ne za ka yaga a zauna lafiya ba. Wani kila in ka yaga to sai ka yi cewa ina ma baka yaga ɗin ba. To saboda haka dai a taƙaice ba kowane laifi ba ne shari'a ta baka dama ka ɗauki mataki, sai wanda ɗaukan matakin ba zai haifar da mummuna ba. In har zai haifar da mummuna, to dole sai ka dangana da shi kotu. Shi ya sanya wani sahabi Ya zo wajen manzo alaihi salatu wassalam yake ta ma'aikin Allah, meye hukunci idan mutum ya samu matarsa tare da wani suna fasikanci, ya kashe shi ko kuma ku kashe shi? Me yake nunawa a nan? A musulunci ba a ɗaukar doka a hannu. Domin yanzu da za ka zo kawai a samu gawar mutum ka ce ai kawai zuwa ya kasa mishi na fasikanci da matar ka sai sa kashe, sai a ce to kai ne alkali? Yanzu kenan kai ne mai ƙara, kai ne ɗan sanda, kuma kai ne alkali? Kaga ba zai yiwu ba. To saboda haka dai za mu takaita a nan saboda yanayin lokaci. Ƙarin bayani zai zo insha Allah a aya ta gaba. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda mu kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Amin. Wannan yake cewa malam, tambaya ta shine, kai a matsayinka na Bahaushe tambaya ta ita ce ba shine ba. Kamar yanzu na sai amfani sai na bari lokacin da ya tashi sai na fito da shi na sayar, amma ba irin farashin ba ne, ba irin farashin ba, sai na rage wani abu. Misali ana sayarwa kamar 600, ni kuma sai na sayar 500. Shin malam ba laifi? Sai ce malam ni ne zan je neman aure, bayan an yi wa mahaifinta magana, idan na je wajenta me zan fara ta fuskar musulunci? To tambaya ka ta farko dai, akwai abin da ake kira ihtikari. Ihtikar shine mutum ya saye abinci ya ɓoye da burin tsada ya fitar ya sayar. To shi ihtikarin nan malamai sun yi tafsili a kansa, suka ce sai idan aƙalla an sami sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, mutum ya saye wannan amfanin lokacin buƙatar mutane. Na biyu, ya saya da niyyar abin nan farashi ya tsule ya sama sannan ya sayar. To idan mutum ya yi wannan ya yi haramci. Ba wai mujarradin mutum ya sayi abinci lokacin da in ya saya bai cutar da mutane ba. Malamai suka ce domin su kansu 'yan kasuwa da suke noma domin su sayar, inda za su yi noman ba wanda zai saya, to za su iya karewa. Baɗi ba lalle ba ne ya zamo sun yi wani noman. Domin idan kuka yi la'akari, ai mutane kusan kashi 10 ne kila a cikin 100 suke iya ciyar da kawunansu da noman kansu. Da wahala ne ma a ce a samu 10 cikin 100. Sauran suna ci ne akan noman wa'yansu. Mutum ya saya da kuɗinsa na kasuwanci ko na sana'a ko na kiwo ko abin da ya kama da haka. Almuhim, mutum ya saye lokacin buƙatar mutane da kuma wannan mummunan niyya, addu'a yake ko bai addu'a ba, fatansa ya zama ainihin abinci ya haure ya yi sama. To wannan shine yake da laifi. Malamai suka ce da a ce mutum yana da kuɗi, misali yanzu a ce kaka ce ko ta gero ko ta dawa ko ta masara, to kai kuma akwai wata sabga a gabanka, ko za ka yi aure ko za ka aurar ko kana sa ran wani dai abu da za ka kashe kuɗi, sai ka ce in na bar kuɗin nan kashe su zan yi, saboda haka bari in sai gero ko dawa ko masara na ajiye, in lokacin yayi na sayar. Kai yanzu a niyyar ka in lokacin yayi ko ya hau ko bai hau ba za ka sayar, anan baka da laifi, tunda kaman kare kuɗinka ne kada ka kashe shi yasa ka sai wancan. Sannan malamai suka ce kuma abun yana kasancewa ga abinda aka riƙa a matsayin abinci, ma'ana ƙashin bayan rayuwa, kaman gero, kaman dawa, masara, irin su alkama da duk dai abin da dai rayuwa ta dogara da shi. Amma banda irin kaman su barkono misali, ko irin su soɓo, ko wani abin da dai ba dole ne a ce sai da shi za a iya rayuwa ba. Wannan malamai sun togace shi, sun ce banda irin wannan. Sannan abin da shafi gaba tambaya ka ta biyu, idan aka nemo maka izini kuma shikenan aka ce an baka dama ka to in ka je ai gabatar da kanka za ka yi, ka gabatar da kanka ka ce to shikenan za ki yi mamaki baki taba ganin na zo ba. To a shi ne Yi shimfiɗa ka ce to abin da ya kawo ne shine kaza kaza da sauransu. Magana ce ta neman aure kuma a bisa tsarin musulunci, shi yasa ma ban zo da kaina ba sai da aka yi min shimfiɗa aka nema min izini. Eh, wannan shine abin da ya kamata. Wannan na haska ma ne, kai kuma sai ka buɗa. To, na biyu ya ce, malam, tambaya ta akan fidda kai ne. Malam, ba raba ni da hali ban yi ba, sai na ji wasu na cewa ana bi na bashi. Meye gaskiyar magana? Malam, wallahi bana ma ba ni da halin fitarwa. Ana bi na kenan? Kwantar da hankalinka, ba abinka. Idan ba ka da hali, Allah bai ɗora maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da za ka wayi gari ƙila da kai da matanka biyu, ‘ya'yanka biyar, kaga ku takwas kenan misali. To sai ya zamo abin da za ku ci a wuni kwano 2, kuma kai ka wayi gari da kwano 5. To kaga a nan sai ka ware kwano 3, sai ka fitar wa kanka da mutum biyu a cikinsu, sauran kuma ya faɗi. Sauran ya faɗi. To amma malamai suka ce da za ka wayi gari ba ka da komai na fitarwa, kana shirin fita idi sai aka kawo maka da yawa. To idan ka ware abincin wuni ta hauka, ta hauka, kai ma sai ka fitar kuma a cikin wanda aka kawo ma. Ina fata mun gane. Ta wannan shine. Wannan kuma bayan yi addu'a ya ce, tambaya ta ita ce, ni ne na yi tafiya ta kwana guda, kuma tafiyar ta kai a yi mata ƙasaru, sai na bi jam'i da azahar da la'asar, kuma na yi ƙasaru a sallar isha na bi jam'i. Malam, menene hukuncin ƙasarun da na yi da la'asar? To ban gane ka bi jam'i ka yi ƙasar ba, kana nufin ka bi masu cikawa ka ƙi cikawa? In haka kake nufi, ka yi kwaɓa, kwaɓa taka kuma ta yi ruwa. Akwai wanda a wannan halin kun san masu kwaɓar uku ne. Akwai wanda kwaɓar da ɗan sauƙi-sauƙi, shine wanda in ya zo sai ya ƙi shiga sai an yi raka'a biyu, sannan sai ya shiga, idan aka yi aka sallame ya sallame. To da ɗan sauƙi. Na biyun wanda shi kwaɓar tasa ta ɗara ta wannan, shi kuma shine idan ya zo sai ya yi raka'a biyu, ya zauna ya ta doguwar tahiya sai an yi raka'a biyu, shi ba zai tashi ba, ya ta doguwar tahiya sai an sallame ya sallame. To wanda ya fi kowa kwaɓa na ukun shine wanda idan aka yi raka'a biyu liman na tashi sai ya sallame kawai, sai ya gabo shi ya gama tasa. To wannan gaskiya shirme ne. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa mana sunna shine idan mutum ya yi tafiya ya bi mazauna, to dole ka cika. In ka yi sallah kai kaɗai ko kuma tare da wanda suke matafiya, sai ku yi ƙasaru. A nan idan kai matafiyi ne ka bi mazauna gari, sai ka samu raka'a ɗaya tak a azahar ko la'asar ko isha'i, to sai ka ci ko uku, sai ka ci ko uku, tunda yanzu ka riga ka sami raka'a ɗaya. To amma idan ka kabbara an ɗago daga ruku'un ƙarshe, kaga baka samu ba, to a nan kawai sai ka yi raka'a biyu ka yi tafiyar ka. To saboda haka dai matafiyi in yi bi mazauna dole sai ya cika sallah, in dai ya samu abin da ya kai raka'a ɗaya zuwa sama. Za mu takaita a nan. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah shafe mana kuskuren ya gane da mu daidai din. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa ni'am wa akrim ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.